To wasu bayanai na nuna cewar har yanzu nahiyar Afirka na ci gaba da fuskantar barazana daga ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi na IS yayin da ake fama da tashe-tashen hankula na siyasa a yammacin Afirka da yankin Sahel. Ƙungiyar kuma har yanzu tana da niyyar kai hare-hare a ƙasashe na waje, ji jami'in yaƙi da ta'addanci na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Alhamis. Vladimir Voronkov ya sake nanata bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi na cewa ƙungiyar IS na ci gaba da yin barazana ga zaman lafiya da tsaro a duniya, musamman a yankunan da ke fama da rikici, duk kuwa da gagarumin ci gaba da ƙasashen mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya suka samu wurin tunkara wannan barazana. Voronkov ya shaidawa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa lamarin ya taɓarɓare a yammacin Afirka da Sahel kuma yana ƙara sarƙaƙewa yayin da rikicin ƙabilanci da na yanki ya shiga cikin ajandar da ayyukan ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi. Ya ƙara da cewa masu alaƙa da 'yan ta'adda a Daesh suna ci gaba da gudanar da ayyukansu tare da samun 'yancin cin gashin kansu. Hukumomi a Chadi sun ayyana dokar ta ɓaci kan abinci. An yi wannan sanarwar a ranar Alhamis, matakin da hukumomi suka ce zai taimaka wa al'ummar Chadi su tantance lokaci na matsala da lokaci na gaggawa. A cewar dokar, za a samar da taimakon jin kai na gaggawa, kuma tuni aka kafa wani sashe da zai bibiya tare da tantance yadda za a aiwatar da tsarin. Shugaban mulkin soja na Chadi, Muhammad Idris Deby, ya ce batun na iya jefa mutane cikin ƙarancin abinci idan har ba a bayar da agaji ba. Ministoci za su aiwatar da dokar, ciki har da ministan kula da sha'anin dabbobi da ministan aikin gona da na albarkatun ruwa da ministan harkokin waje da ministan tsare-tsare da kuma na jin kai. Dubban mutane ne suka rasa mahallansu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sakamakon ambaliyar ruwa mafi muni da ƙasar ta taɓa fuskanta a cikin shekaru 60 a watan Disambar shekarar da ta gabata. Ruwan sama da aka yi kamar da bakin ƙwarya ne ya sa kogin Congo a cikin tumbatsa irin wanda bai taɓa yi ba a cikin shekaru 60, lamarin da ya tilasta wa mutane kimanin 500,000 arcewa daga gidajensu. Wasu iyalai da suka samu mafaka a harabar wata majami'a ta Katolika da ke wajen birnin Kinshasa sun ce sun shafe sama da wata guda rabansu da gidajensu, kuma sun yi asarar akasarin kayayyaki a yayin da suke ƙoƙarin tserewa. A wannan sansani na wucin gadi, mutane da dama da ke wajen ne suka kwana a waje saboda ƙarancin tantuna da aka kafa domin neman mafaka. Landunar Congo guda 28 ne suke fama da tasirin wannan ambaliya wadda ta kashe akalla mutane 221 da lalata gwamman dubban gidaje. Ya kuma jefa garuruwa a cikin ɓullar cutar zazzaɓin cizon sauro, kamar yadda mahukunta a Congo da ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières ta bayyana. Masana sun ce ƙarin ambaliyar na iya barazana ga mutane miliyan 83 da ke rayuwa kusa da gabar kogin Congo wadda ta tashi daga yankin har sassan tsakiyar Afirka. Kotun tsarin mulki a Senegal ta yanke hukuncin cewa ɗage zaɓen shugaban ƙasa zuwa watan Disamba da gwamnatin ƙasar ta ya saɓa wa doka. Kotun ta kuma yi watsi da ƙudurin da majalisar ƙasar ta amince da shi na ƙarawa shugaba Macky Sall wa'adin mulki. Masu suka sun zargi shugaban da yunkurin yin juyin mulki a ƙasar da ake kallo a Afirka da ba a fiya yin juyin mulki ba. Wakiliyar BBC ta ce Senegal ta sha bamban da sauran ƙasashe da take makwabtaka da su saboda ɗorewar demokuraɗiyya. Hukumomin yankin yammacin Afirka da na tarayyar Turai sun bayyana damuwarsu kan jinkirta zaɓen. Wata ƙungiyar tallafi ta ƙiyasta cewa ana kashe kusan jakuna miliyan 6 duk shekara domin biyan buƙatar maganin gargajiya a China. Ƙungiyar mai suna Donkey Sanctuary ta ce raguwar yawan jakuna a China ya tilastawa masana'antar karkatar da hankalinta zuwa Afirka domin samun fatar jakuna da za a yi amfani da su wurin samar da sinadaran gelatin, lamarin da ya janyo cece-kuce a tsakanin jama'a da ke yankunan marasa galihu da ke dogaro kan dabbobin wurin tafiyar da ayyukansu na karkara. Yanayin ya tilastawa ƙungiyar tarayyar Afirka tattauna yiwuwar sa dokar haramci da kuma fitar da fatunsu a wani taro da za a yi a ranar Asabar a Addis Ababa.
Kotun Ƙolin Najeriya ta kori ɗaukaka ƙarar da gwamnatin tarayyar ƙasar ta yi kan wanke tsohon ministan harkokin Niger Delta Godsday Orubebe da ta yi bayan tuhumar sa da bayyana kadarar da ba su kenan ba. A 2015 ne dai aka gabatar da Mr. Orubebe a gaban kuliya bisa tuhumarsa da ƙin bayyana kadarorinsa a takardar bayyana kadarorin ma'aikatan gwamnati da ya aikewa da hukumar ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa lokacin yana minista tsakanin 2007 zuwa 2011. A doka dai laifin ya yi karo da sashe na 15 na dokar ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa ta 2004, sannan kuma abin hukuntawa ne a sashen doka na 21 biyu cikin baka na wannan doka. Sai dai Mr. Orubebe bai yarda da aikata wannan laifi ba. Awanni 24 bayan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hanyoyin daƙile matsalar ƙarancin abinci da tsadar rayuwa a ƙasar, jami'an hukumar da ke kare muradan masu saye ta ƙasa sun rufe babban shagon nan na Sahad Store da ke yankin Area 11 a Abuja. An dai zargi cewa masu katafaren shagon na ƙarawa abokanan hulɗarsu kuɗin kaya fiye da farashin da ke makale a jikin kayan. Da yake yi wa 'yan jarida bayani, shugaban hukumar kare haƙƙin mai saye da sayarwa ta ƙasa Adamu Ahmad Abdullahi ya ce wani bincike da hukumar ta gudanar kan katafaren shagon ya nuna musu yadda masu gudanar da wannan shago suke cutar masu saye. Ya ƙara da cewa shagon zai ci gaba da kasancewa a rufe zuwa lokacin da za a kammala bincike. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sirikinsa a matsayin wanda zai jagoranci hukumar samar da gidaje ta ƙasa FHA, wani al'amari da ya janyo cece kuce tsakanin 'yan Najeriya inda suke alakanta abin da nuna son kai ga iyali. Oyetunde Oladimeji dai na auren babbar 'yar Tinubu Folashade. Wannan ne dai karon farko da shugaba Tinubu ke naɗa wani daga cikin iyalansa a wani matsayin jagoranci a matakin gwamnatin tarayya. Fadar shugaban ƙasa ta sanar da cewa Mr. Ojo na da gogewa ta fiye da shekaru 10 a harkar gidaje da otal-otal, sannan kuma tsohon ɗan majalisar tarayya ne. To sai dai 'yan Najeriya na ci gaba da mayar da martani dangane da naɗin, inda wasu ke cewa akwai mutanen da suka fi shi gogewa da cancanta. Naɗa Mr. Ojo dai, a cewar mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa, shine ƙoƙarin yi wa hukumar samar da gidaje ta gwamnatin tarayya garan.